Bayan ka kunna waƙa guda biyu a waya ɗaya, wannan kunnan zai waƙar sa, haka zalika wannan kunna ma zai waƙar sa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, sunana Sayyid Ahmad Keke. Darasin da zan koya mana yau shine zan nuna mana wani application mai abun mamaki wanda aka amfani da shi a wayarka. Zaka amfani da iya kunnanka. Kamar da kuke gani, wannan earpiece ne guda biyu. To za ga wani lokacin irin kana da aboki ko kuma kana da irin budurwa ko kuma wani wanda yake so ya amfani da wayarka. To hakan zai sa shi yana so ya kunna wannan waƙar, haka zalika kai ma kana so ka ji wannan waƙar, ko kuma kai kana so ka ji karatu, shi yana so ya ji waƙa. To haka nan kawai za ga wani sai ya ce dole sai an shi wayarka ko kuma sai an shi earpiece ɗinka. To wannan zan nuna muku wani application wanda aka yi amfani da dukkan wani earpiece wanda kake so ka amfani da shi ka saita a wayarka. Wannan application ɗin zai baka dama ka raba dukkan wani earpiece kunnuwanka guda biyu. Ba lallai sai irin wannan ba, ko da normal irin mai waya ne zaka iya saita shi. Bayan ka saita, ka ɗauko wannan application ɗin kana kunnawa. Bayan ka kunna shi, wannan application ɗin zai baka dama kan cewa wannan kunnan ɓangaren daman ka, misali ga karatun da ka kunna ko ga waƙar da ka kunna. Haka zalika za misali idan ɓangaren hannun hagun ka, da zarar ka kunna wannan a cikin application ɗaya, zai baka dama ka bambance dukkanin kunnuwan guda biyu. To ba lallai sai irin wannan earpiece ɗin ba, ko da normal mai waya ne, da zarar ka ɗauko application ɗin za ka kunna waƙa guda biyu a waya ɗaya. Bayan ka kunna waƙa guda biyu a waya ɗaya, wannan kunnan zai waƙar sa, haka zalika wannan kunna ma zai waƙar sa. To wannan application yana da matuƙar amfani. To mun sani in dai zaka amfani da earpiece, dole in ka kunna waƙa ko karatu, dole kunnuwan biyu ne za su yi abu ɗaya. To shi wannan application ɗin zai taimaka mana kuma zai ba mu abun mamaki akan cewa ka kunna waƙa biyu, sannan kuma kowanne kunne zai ji waƙar sa. Zaka iya kunna waƙa karatu a ɓangaren nan, sannan kuma ka iya kunna karatu ko waƙa a wannan ɓangaren. Haka zalika idan kuna tare da mutum ko abokin ka, shi yana so ya ji wannan ko kai kana so ka ji wannan, zaka iya ɗauko application ɗin ka seta a wayarka. Kana ɗauko application ɗin kana seta a wayarka, kana dannawa kana kunna, sai ka bashi wayar, sai ka bashi ɗayan kunnen shi ka kunna masa inda kake so ko in ce inda yake so ya ji. Haka zalika kai ma ka kunna inda kake so. To wannan application ɗin yana da matuƙar amfani, domin kuma application yana da matuƙar mamaki. Saboda haka ku biyo bidiyon tun daga farko har ƙarshe. Kafin mu ci gaba da darasin mu, ina roƙon don da bai mana subscribe ba ya taɓa mana alamar subscribe, sannan ka taɓa mana alamar liking, sannan kai mana share ɗin bidiyon a dukkan inda abokananka suke chatting, WhatsApp, Facebook, Instagram, Telegram, Twitter. A nagode. Assalamu alaikum rahmatullah. Yan wasu na Sayyid Ahmad KK. Ke mamallakin YouTube channel mai suna KK Tech Talk. Hanya ce da muka kirkire ta domin koya dukkan wanda yake buƙatar ya koyi hanyar da ta danganci fasaha. Fasaha bi ma'ana technology da yaren turanci kenan. A yanda zaka kware ɓangaren wayar Android da kuma kwamfuta da internet baki ɗaya. Wannan hanya ko in ce wannan makaranta mun kirkire ta ne ganin cewa akwai mutane da yawan da suke buƙata ta yaya za su zama kwararru wannan ɓangaren. A zamanin nan ya ci gaba, za ga akwai Turawa ko Indiyawa, kai hatta Yarabawa ma suna kirkirar hanyoyin da za su iya koyar da abokanansu ko in ce yaransu yadda za su koyi dukkan abu ne danganci technology. To mu har yanzu yaren Hausa har yanzu shiru muke. A to hanyar ce da za mu kirkiro ta yadda za mu koya dukkan wanda yake buƙata ya zama kwararre ɓangaren fasaha Android, bi ma'ana waya Android, sannan kuma kwamfuta da kuma internet, yanar gizo-gizo kenan. To wannan hanya ko in ce mun kirkire ta ne duk wanda yake buƙata a duk inda kake, Libya ne, Niger ko Katsina ko Kaduna ko Zaria ko China, zaka iya rijista da mu, baka application din mu tura maka amfani da shi. Ko da ke mace ce kina gida a zaune, bayan da zaki ki je ki koyi yanda ake kwamfuta. Haka zalika duk wanda ya rijista da mu za mu bashi application din, kuma application din za mu baka username da password ɗinka. Haka zalika idan kaga password din wani ko username ɗinsa, idan ka sa application ɗinka ba zai ba. Dukkan wanda ya rijista za mu bashi application ɗinsa da kuma password ɗinsa. Sannan kuma bayan mun gama koya komai, za mu baka certificate na ganin cewa ka gama ɓangaren kwamfuta a makarantar mu. Farko abin da zaka yi shine zaka yi registration da mu. Akwai hanyoyi da zaka yi registration da mu, ga number waya, sannan kuma ga Gmail ɗin mu. A idan ka kira number waya ka ji ba ɗaga ba, ka iya turo da sako na ganin cewa akan cewa kana so kai magana da mu. Mu kuma insha Allah idan ka kira za mu ɗaga, za mu saurare ka. Idan kuma number waya ba ce ba, sannan ga Gmail shi ma ka turo mana sako, za mu saurare ka. Za mu turo ma dukkan bayanai abin da ya danganci ko in ce abin da yake ƙunshi a cikin wannan makaranta tamu. Idan yayi ma za mu faɗa ma yadda aka yi registration. Kana registration, za mu yi generating application, bi ma'ana da Hausa za mu ƙirƙira application naka da hotonka da username da password ɗinka baki ɗaya mu baka.
Da farko zan ajiye muku link na application wajen description da wajen comment. Kamar da na faɗa muku a baya, ba zan shiga Play Store ko wani website ba. Ku duba wajen description ko wajen comment, za ku ga na ce ga link na application din. Za ka yi download na application din, sannan kuma zai a kowace irin waya. Saboda haka bayan ka ɗauka application din, ga yanda amfanin application din yake.
Bayan ka buɗe application ɗin kamar haka, kamar da na muku bayani, shi wannan application ɗin zai baka dama kan cewa ka kunna waƙoƙi guda biyu a cikin earpiece ɗin wayarka. Na misali, za ga wani lokacin kana da earpiece guda biyu, amma wani zai ce dole sai ka ara masa earpiece, kai kuma alhali lokacin kana amfani da wannan earpiece ɗin. To dai kamar yadda na muku bayani da farko, yanzu misali idan kai kana so ka ji karatu, shi kuma yana so ya ji waƙa, to kowanne kunne, ɓangaren kunnen hannun dama ko kuma ɓangaren kunnen hannun hagu, kowanne aka iya kunna masa abin da yake so a saurara a ciki. To abin da aka yanzu misali, idan kana so ka kunna ɓangaren kunnen hannun hagu, da zarar an kunna waƙa ta wannan kunnen, to iya wannan kunnen ne kawai zai waƙa. To abin da zaka yi shine, wannan gidan na farko shine ga an taba an rubuta, ina ka taba tap load left track ɗin nan, sai ka taba wajen rubutun. Bayan ka taba nan shine sai ka jira ya buɗe. Nan shine zai nuno ma dukkan waɗansu waƙoƙi da suke a wayarka. To ana abin da aka yi, za ga sun kawo mata talla waɗansu waƙoƙin daban, to amma ba a nan za ka yi la'akari da shi ba. Za ka je can ƙarshe, za ga library. To anan sai ka taba library din. Bayan ka taba library shine zai nuno ma nan. Bayan ya nuno ma nan, sai ka taba allow. Bayan ka taba allow shine za ga all music. To sai ka taba all music din. Bayan ka taba all music shine za ga ya nuno ma dukkan waɗansu waƙoƙi da suke a wayarka. To anan idan kana so ka kunna ɓangaren hannun hagunka earpiece din waƙar ta yi ko kuma karatun yayi ko kuma wani abu da ake buƙata a saurara ta wannan kunnen, shi ka zaɓa a nan. So anan kawai sai ka taɓa waƙar ko karatun. Bayan ka taɓa waƙar ko karatun, bayan ka taɓa shi ne a can sama za ga wata alamar waya, sai ka taɓa wajen. Kana taɓa shi kenan ka kunna wannan wajen, to zaka iya tsaya da shi, ka tsayar da shi haka. Bayan ka tsayar da shi shikenan, ka sa wannan ɓangaren hannun hagun iya shi kaɗai zai yi. Sannan kuma ko da ka bashi iya haka, to wannan kunnen shi kaɗai zai ta yin waƙa, ɓangaren hannun daman ka earpiece ɗin ba zai yi waƙa ba ko ba zai karatun ba. Sannan idan kana so ka adding ɗin wata waƙa again, shine sai ka zo ƙasa, gidan ƙasa kenan. Bayan nan shi ma nan sai ka taɓa tap to load right track ɗin nan, sai ka taɓa wajen. Bayan ka taɓa shi ma the same zai kawo ma irin abin da muka a farko. A wannan gidajen za ka ga library a can ƙarshe kenan, sai ka taɓa library. Bayan ka taɓa library za ga all music. Bayan ka taɓa all music, to abin da yasa bayan ka taɓa all music shine zai nuna ma dukkan waɗansu waƙoƙi da suke a wayarka. So abin da aka yi, maybe ɗaya da na kunna saboda waƙa tana yi baka ji me na faɗa ba. Bayan ka zaɓi waƙar, za ga wani alamar waya a sama sama ɓangaren hannun daman ka. To bayan ka zaɓi waƙar sai ka taɓa wajen, saboda idan ka taɓa za ka ji waƙar ta fara. To maybe ɗazu abin da na faɗa, maybe saboda waƙa tana yi shi yasa ba ku ji me na faɗa ba. Abin da aka kawai sai ka zaɓi waƙar. Bayan ka zaɓi waƙar sai ka taɓa wajen. Kana taɓa shine zai nuna nan, shi wannan zaka iya tsayarwa. Amma ko yanzu ka kunna, idan misali saboda ba earpiece a cikin wayar, zaka ji waƙoƙin a lokaci ɗaya duka suna yi. Amma idan a earpiece ɗinka ne, za ga wannan kunnen yana waƙar, sannan kuma wannan kunnen ma yana waƙar. Sannan misali bayan kun gama saurara ko bayan kun gama kunna kun saurara, kai kuma kana so ka ji waƙa ɗaya ko kana so ka ji karatu ɗaya, ko kuma kai ka haƙura kana so ka bawa wanda kuke jin wannan waƙoƙin, zaka iya zuwa ƙasa, za ga wata alama nan guda biyu, guda uku. Na farko na tsakiya muka taɓa shine nuno mana earpiece guda biyu. Amma idan kana so ka amfani da gida ɗaya, shine ka zo ka taɓa wata alama ta kalli sama, sai ka taɓa. Kana taɓa za ga ya kawo ma waƙa guda ɗaya, wannan na farkon kenan wanda ka kunna ɓangaren kunnen ka na hannun hagu. So anan zaka iya kunna ka saurari waƙa guda ɗaya kenan a wannan earpiece ɗin naka baki ɗaya. Amma idan kana so ka saurari guda biyu, anan za ga alamar nan guda biyu, ɗaya ta kalli sama, ɗaya ta kalli ƙasa, sai ka taɓa. Bayan ka taɓa za ga duka waƙoƙin sun ƙara zuwa guda biyu. Sannan idan kana so ka saurari iya ɓangaren waƙa ɗaya wadda ka kunna ɓangaren hannun daman ka, shine ka taɓa wannan alamar ta kalli ƙasa, sai ka taɓa shi, wannan za ga waƙa ta fito ma. So wannan earpiece ɗin, ko in ce wannan application ɗin, zai taimaka ma, zai baka dama kan cewa in kuna rigima da wani, ko kai da matarka, ko kai da abokinka, wani ya ce dole sai ya saurari abu kaza, amma zaka iya cewa dole ka saurari abu kaza. Cikin earpiece ɗin zaka iya zuwa ka kunna wannan waƙar, sannan ko ba ma da wannan ba, saboda kana bibiyan mai dare da rana, shi yasa muka nuna wannan hanya, zaka iya kunna abokinka ya yi mamakin ta ya kake amfani da wannan abun.
Wannan application din yana da matuƙar amfani kuma yana da matuƙar abin mamaki. Hakan zai sa misali ko da wani abokin ka zo yana so ya ja ka da gaddama kan cewa dole sai a earpiece ɗinka ko irin wannan kuma irin ɗayan earpiece ɗin, akan cewa yana so ya ji wani abu, to zaka iya kunnawa domin ka bashi mamaki akan cewa kai fa kana bin KK Tech Tube, mun ya nuna mana wata hanya wanda aka iya jin waƙoƙi guda biyu a kunne ɗaya, ko in ce a waya ɗaya. Wannan application yana da matuƙar amfani, saboda haka kada ku manta taɓa mana alamar subscribe, sannan ku mana like, sannan ku mana share. Nagode.